Masu kallonmu da saurare, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shirin na A Faɗa a Cika. Shiri ne da sashen Hausa na BBC ke kawo muku tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur, inda mukan gayyato shugabanni da jagororin da kuka zaɓa domin tattaunawa da su akan alƙawuran da suka yi muku a lokacin da suke yaƙin neman zaɓe. Shin ina aka kwana? Sunana Imam Sale, ni zan jagoranci shirin na wannan lokaci. To yau a cikin shirin muna tare da gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar, wanda aka zaɓa tun shekarar 2015. To amma a shekarar 2019 al'ummar jihar sun sake ba shi dama domin ɗorawa daga inda ya tsaya a matsayin shi na gwamna. Ana masa laƙabi da mai kakuleta. Gwamna, muna maka barka da zuwa.
Na gode.
To akwai kuma wasu al'ummar jihar Jigawa da muke tare da su kai tsaye ta manhajar Zoom da za mu ba su dama zuwa gaba a cikin shirin domin su yi wa gwamnan su tambaya. Sannan kuma akwai wasu saƙonni da al'ummar jihar Jigawa suka turo mana na tambaya waɗanda an jima za mu kunna su ga gwamna domin ya ba su amsa. Amma da farko ga wannan rahoto da Haruna Ibrahim Kakangi ya haɗa mana a kan jihar Jigawa.
Jigawa na daga cikin jihohi da aka ƙirƙira na baya-baya a Najeriya, wadda aka ƙirƙira a shekara ta 1991, kuma jiha ce mai girman ƙasa murabba'in kilomita 22,410. Jiha ce wadda akasarin al'ummarta na dogaro ne da noma da kuma ƙananan sana'o'i. Gwamnan jihar na yanzu shi ne Muhammadu Badaru, wanda aka zaɓa a shekara ta 2015, inda muhimman alƙawuransa suka jiɓanci bunƙasa noma da kawo masu zuba jari zuwa cikin jihar. Tun bayan zuwansa ana masa laƙabi da mai kakuleta, kuma gwamnatin nasa na tutiya da iƙirarin cewa ta rage yawan kuɗaɗe da ake kashewa a ɓangarori daban-daban na tafiyar da al'amuran jihar.
Farkon zuwan gwamna, mai girma gwamna a matsayin gwamna ya daƙile cin hanci da rashawa da ɓarnar kuɗin gwamnati. Sannan kuma alƙawuran da ya ɗauka mana kafin ya zama gwamna, da ya zama gwamna ya cika. Akwai hanyoyi da suke yankin Bulangu kilomita 45 an yi su gaba ɗaya sababbi.
Hakanan ma wasu ɓangarori da gwamnatin ke ikirarin cin nasara a kansu su ne noma da tallafawa al'umma.
Ina cikin mata da suka amfani dabbobin da mai girma gwamna ya bamu, Abubakar Badaru.
Sai dai wasu al'ummar kamar Sani Zoro, tsohon na hannun damar gwamnan, na ganin cewa da sake akan cika wasu alƙawurran da aka ɗauka.
Garinmu Gagarawa, wadda muka yi alkawari da ni da mai girma gwamna da kuma manya-manyan 'yan siyasa da muka je wasu wani ɓangare da aka karɓar musu gonaki 12,000 kadada a gwamnatin Sule Lamido. Muka yi musu alkawarin cewa za a dakatar da wannan aiki, suka ce kuma za su zaɓe mu. Amma da aka zaɓe mu, sai gwamnan kuma ba tare da sanin mu ba, ba tare da sanin su masu gonakin ba, sai ma ya daɗa karɓar waɗansu gonakin kadada 8,000 ya kwatsa ya baiwa wannan 'yan cana ɗin. Takaicin da nake shi ne, shin mu ba ma la'akari da cewa alkawari cikon imani ne?
Yayin da gwamnan ke cika shekara 5 a kan mulki, kusan akasarin matasa waɗanda ke da ɗimbin yawa a cikin jihar na ganin cewa akwai sauran aiki wajen cika alƙawuran da gwamnatin ta ɗauka.
Rahoto na musamman kenan da Haruna Ibrahim Kakangi ya haɗa mana akan jihar Jigawa. Gwamna, me za ka ce akan wannan rahoto da ka gani?
To alhamdulillah, kaga dai kamar mutum biyu daga ciki ko uku da aka yi magana sun ce an cika alkawari. A ɗaya kuma ya ce ba a cika ba, wanda yake gaskiya ne. Lokacin da aka ba da filayen gona waccan tsohuwar gwamnati ta bayar a kan a yi noman rake a kawo kamfani, mun cewa mutane za mu maida musu da gonakinsu. Gaskiya ne mun yi wannan alkawari. Da muka zo muka duba tsarin, muka ga ga yanda za a sami ƙofa mutane su sami amfani da gonakinsu kuma su samu alheri, kuma alheri ya zo Jigawa. Ina so ma tarihin jihar Jigawa, a lokacin da muka zo babu babban masana'anta ɗaya da take aiki ta yin wani abu ko samo wa mutane aiki na yin wani abu, ina ganin banda ƙananan kamfanonuwan shinkafa guda biyu wanda ƙanana ne. Sannan muna kusa da Kano inda masana'antu suke.
Babu wanda zai ƙetare Kano ya zo Jigawa ya kafa masana'anta sai in yana da babbar hujjar yin haka. Dalili kuwa shine, ko da motar nan da take yawan ƙonewa ko ɗan ƙaramin spare part ake nema na gyara, sai an tafi Kano a siyo sannan a zo Jigawa. Kamfani ba zai rayu haka ba.
Gwamna, idan mun nausa cikin shirin za mu tattauna akan wannan batun gonaki da shi Sani Zoro yake magana a kansu.
Ina ma shimfiɗa.
Ina aka kwana a kansu?
Ina ma shimfiɗa a ka ne.
Idan mun shiga cikin shirin sosai za mu tattauna
Abinda aka kwana a ka, gaskiya ne, mun zauna da mutanen wurin, mafi yawancinsu mun biya su kuɗi, mun ba su daji, a ba su rabin gonakinsu a dajin da yake kusa da su. Idan kana da hekta 2, za mu baka hekta 1 a dajin. Sannan a wurin da muka karɓa na noman raken, za mu baka kuma hekta 1. Kaga biyunka sun dawo. Kai noman rake ka siyarwa da wannan kamfani, kuma tsakanin rake da rake ka shuka abin da ka saba shuka kyauta. Su za su ba da taki, su suke ban ruwa, su suke komai, wanda za ka samu amfani. Da muka yi lissafi muka ga cewa amfanin da manomin zai samu ya fi na riƙe tasa gonar ta gado saboda sabon gado. Saboda yanzu zai yi noma sau uku a rani. Ya sai da raken ya sami amfani, sannan tsakanin raken da wannan da rake ya shuka wani abu wanda nashi ne kawai, shuka ce zai yi da abin nan zai bayar. Sai muka lissafa muka ga to ai wannan ma ya ma fi musu riba, kuma da yardar da yawa daga cikinsu. Maganar da ake a yanzu, waɗanda suka karɓi wannan tsari suka shige shi suka yarda sun fi kashi 85 zuwa 90 akan wanda ba su yarda da tsarin ba. So siyasa ta shigo ake ta wannan maganganun, amma Allah ya sani mun yi da kyakkyawan manufa, kuma na tabbatar da ko bayan raina wata ran za a ce Allah ya yi albarka kamar yadda ake sa Audu Bako albarka a yanzu, da da aka ƙi yadda ya yi wannan ayyuka na Kadawa saboda wannan tsari na mallakar wuri. So na tabbatar da cewa mun yi da zuciya mai kyau, kuma da yardar Ubangiji mutane za su ga amfanin wurin, kuma wannan zai dasa ginshiƙin kafa masana'antu a Jigawa.
To gwamna, kamar yadda ka ji a cikin rahoton Haruna Ibrahim Kakangi, ya ce ana maka laƙabi da mai kakileta. A ina ka samu wannan suna?
To ni ma dai ban sani ba. Na dai san sanda muka shigo mun tarar da lokacin, in za ku iya tunawa, mai ya faɗi. Jigawa a matsayi na jiha, ana a da kafin mu zo ana samun jiha banda local government biliyan 6 zuwa 7 a wata, wanda yake ake biyan albashi, ake abubuwa.
Abin da kuke samu
abin da ake samu daga tarayya. Sai ya zamana wannan abin ya zubo, wani lokacin biliyan 3 har biliyan 2.5. To an yi shekara 8 ko 16 da samun irin wannan kuɗi, an gina tafi da jihar akan irin wannan budget ɗin da tsari na kuɗi. Sai kuma abin ya zo ya karye, samun ya zo ya karye. To dole a duba a gani, mu ba mu da damar mai bashi don ba mu san ranar biya ba. So dole mu duba abubuwan da muke kashewa, ya za a yi mu rage su. Kuma idan mun rage, ya za a yi mu ɗauki abubuwan da kuma suka fi wa jama'a muhimmanci mu yi. Wannan ya sa aka yi ta meeting ko ina aka zo, to kuna kashe biliyan 1 a shekara, da me da me kuke, mu duba.
Wannan lissafin da aka yi shi yasa ake
Shi ne saboda an rarrage abubuwa da suke muke ganin kamar ba su da amfani. Kaga na zo na tarar, in baka lissafi da abin da yake Government House, abin da ake kashewa gwamna a wata na abinci da sauransu kusan miliyan 40. Muka lissafa muka ga 17 zuwa 18 za ta yi, muka mai da shi haka. Akwai abubuwa da ake yi na kyautar gwamna wanda mun tara ana kashe kamar miliyan 60 a wata. Muka lissafa muka ga 8 zuwa 9, 10 za ta yi wannan aikin, muka rage. Mun tarar da cewa a maganar tafiyoyin gwamna ana kashe kusan miliyan 40 zuwa 50. Muka ga babu damar a kashe wannan kuɗi, ba zai wuce miliyan 5 ba zuwa 6 inda gwamna zai je, aka rage. To haka muka fara daga fadar, sannan muka yi na ofishin mataimakin gwamna, sannan muka koma ga sauran a wuraren da ake aikace-aikace aka zo. Akwai wurin da muka ƙara kuɗin ma, amma sai a ce na rage. In ka duba calculator za a ga in an sa a hoto Ko ina daidai, amma wajen minus an goge shi, wai nan nake ta yawan bugawa.
Haka. To gwamna, wannan yanayi da ake ciki na annobar corona ya haifar da sauye-sauye da dama. Daga ciki akwai abin da ya shafi tattalin arziki. Bari mu je ga wannan tambaya da wani ɗan jihar ka ta Jigawa yayi akan abin da ya shafi ita wannan cuta ta corona.
Sunana Habibu Ajawaya daga ƙaramar hukumar Taura, jihar Jigawa. Tambayar da nake so na yi mai girma gwamna ita ce, wanne ƙoƙari yake yi don farfaɗo da tattalin arziki akan matsalar da aka shiga ta wannan annobar cutar ta corona, matsalar tattalin arzikin da aka samu na bunƙasa na rashin fita kasuwanni da ake yi, wanne shiri yake yi don farfaɗo da tattalin arziki, duba da 'yan kasuwa sun daɗe ba su fita ba, tattalin arzikin su yayi ƙasa, da yanayin baƙi masu zuwa su siyi kaya a jihar Jigawa da suka daɗe ba su zo ba?
To dama baya ga noma an san jihar Jigawa ne da ƙananan sana'o'i haka kamar irin na Malam Habibu. Kamar wace amsa za ka ba shi?
To kamar yadda ka ji, gaskiya ne mun rufe kasuwanni, amma Allah ya taimake mu ba mu rufe da yawa ba. Ina ganin bai fi wata ɗaya ba ko wata ɗaya da rabi aka rufe kasuwanni, amma yanzu an buɗe. Duk da dai mun buɗe kuma muna matsawa lalle lalle sai an bi ƙa'idojin da likitoci suka sa. An buɗe kasuwannin nan kuma da yardar Ubangiji kasuwancin ya fara dawowa. Muna dubawa mu ga wane irin taimako za mu bayar wa ƙananan 'yan kasuwa, bashi ne, kyauta ne, yanda za su daɗa wanda suka ɗan kashe kuɗinsu wannan lokaci za a yi. Yanzu haka hukumar da take kula da wannan sun fara tattaunawa na yanda za a farfaɗo da lissafe-lissafen da za a ga su waye suka dace a taimakawa da kuma yanda za a taimaka musu. Da yardar Ubangiji za mu taimaka. A ƙari da wannan kuma muna daɗa buɗe dazuzzukan noma wanda za a rabawa mutane, kuma a samar musu jarin noman daga bankin tarayya, wato Central Bank, su ma su ƙara gona, kuma da yardar Ubangiji za mu kai gare shi shi ma insha Allah.
To masu kallo da sauraron mu, kamar yadda muka shaida muku tun a farkon wannan shiri, muna tare da wasu al'ummar jihar Jigawa kai tsaye ta intanet waɗanda za mu ba su dama domin su yi tambaya ga gwamnansu. Akwai tambayoyi da dama da wasu daga cikin al'ummar jihar Jigawa suka aiko mana. Bari mu kalli wannan.
Sunana Fa'iza Aminu daga Taura Local Government. Mai girma gwamna, ina so zan yi tambaya. A da akwai motoci da aka samar na haihuwa lafiya domin taimakawa mata masu juna biyu. Kasancewar yanzu sun samu matsala, ina so na ji wanne taimako gwamnati take so, wanne yunƙuri gwamnati take yi domin farfaɗo da tsarin wannan motoci na haihuwa lafiya.
Sunana Maryam Salisu daga ƙaramar hukumar Kazaure, jihar Jigawa. Mai girma gwamna, ina so zan yi maka tambaya ne akan mata masu juna biyu da kuma ƙananan yara. Wani lokacin mata idan suka je asibiti masu juna biyu, an ce ana ba da maganin su kyauta ne da ƙananan yara. To wani lokacin idan mata suka je asibiti sai a ce musu babu magani. Tambayar da nake maka, mai girma gwamna, maganin ne ba a kawowa ko kuwa wani sashen ake kai shi?
To gwamna, ka ji waɗannan tambayoyi, da wacce za ka fara?
To bari in fara da ta farko.
Malama Fa'iza.
Malama Fa'iza, a maganar motocin haihuwa lafiya gaskiya ne muna da su da dama, amma sun ɓaci da yawa, sannan kuma ba sa yin aikin da muka ga ya kamata su yi in ka kwatanta da kuɗin da ake kashewa na al'umma. Sai muka canja tsari. A yanzu a shekara kamar ɗaya da ta wuce muka ƙaddamar da shi. Yanzu muna yi a local government biyar ko shida, sannan mun ba da dama yanzu a faɗaɗa shi a jihar gaba ɗaya. Tsarin da muka canja kwa shine sai muka ɗauki direbobi masu motoci a garuruwan nan, muka ce to duk wanda ya ɗauko mara lafiya ya kawo za a biya shi, ina ganin ko 3,000 ko 4,000 ne, ya kawo a duba ya maida. Kamar matan da suke wuri da nesa kuma asibitinsu ya yi nisa.
Maimakon samar da motoci da gwamnati ta yi a baya.
Maimakon samar da motoci A yi ta magana gyare-gyare, a yi ta magana ɓacin motar, ka nemi direban ma ka rasa, wata ran ka je kan titi ka ganta a cike tab da fasinja.
Sai muka ɗauki wannan tsari da muka lissafi, sai muka ga ya fi wa gwamnati araha, za a tattala kuɗin jama'a, kuma an fi samun waraka. Muka raba lambar wayoyi ga mutane, kuma muka sa hukumomi na lafiya na kowane gari, tunda muna da jakadun lafiya a kusan kowane gari wanda sarakuna suka yi. Wayannan jakadun lafiya sun san da motocin nan suke. Duk da aka samu matsala, za su nemi mai motar nan ya sauri ya ɗauko ya kawo, za a rubuta a cike. Asibitin da ya kai za su rubuta ta cike, ƙarshen wata mutum biyar ya kawo, mutum 10 ya kawo, a biya shi. Wannan mun sami sauƙin kashe kuɗi da kusan kashi 60% na abin da ake kashewa, kuma tsarin ya fi sauri kuma ya fi taimakawa mutane fiye da wancan tsari na da.
To, mai tambaya ta gaba, Malama Maryam Salisu, tana maganar cewa an ce za a sama wa mata da ƙananan yara magunguna. To kuma in an je ba a samu.
Ana yi, kuma na sami wannan ƙorafi lokaci zuwa lokaci, nakan yi bincike a wasu lokacin har na hukunta malaman lafiya. A farko sanda na zo, miliyan 15 ake bayarwa na siyan wannan magani duk faɗin Jigawa. To na mai da shi da na ce to ba na so in sake jin irin wannan maganar an ɗau yaro ko mace an kai ko ba su samu maganin nan ba. Aka je aka yi mun lissafi, aka ce miliyan 75 a wata za ta isa a ba mata maganin nan, tun mata da ƙananan yara da ba su kai shekara 5 ba. Ya yi haka, ya yi haka, duk wannan calculator ban sa ba, nake biyan miliyan 75. So ban ga hujja yanzu da za a zo a ce mun wani wuraren ba a samu ba. Za mu bincika kuma za mu tabbatar. In kuma kuɗin ne ya kasa, za mu ƙara da yardar Ubangiji, domin yana ɗaya daga cikin alkawarin da muka yi, kuma da yardar Ubangiji za mu cika wannan alkawari. Shi ya sa muka ƙara daga miliyan 15 da muka gada duk da matsalar tattalin arziki zuwa miliyan 75 a kowane wata muke bayarwa na magani.
To, kafin mu je ga wasu tambayoyin da muke da su, musamman ma wani waɗanda suka aiko mana daga jihar Jigawa, bari mu je ga waɗanda muke tare da su kai tsaye ta manhajar Zoom a yanzu haka. Malam Sagiru Musa, ga ka ga gwamna, wace tambaya kake da ita gare shi?
Tambaya ta akan ilimi ne, kasancewa gwamnatin mai girma gwamna ta yi iya ƙoƙarin ta ga ta farfaɗo da yadda yara ke cin WAEC da NECO lokacin da ta shigo gwamnati 2015. Amma Allah da ikon shi, tafiya ta tafiya, daga baya zaka ga yadda yaran suke cin WAEC ɗin, abin dai bai kai ga gaci ga yadda ita gwamnati take buƙata ba, da kuma har ya kai ga a bana ana cewa gwamnatin jihar Jigawa ba za ta biya WAEC ba ma waɗannan yara. To kasancewa waɗannan yara suna da dama su yi WAEC su NECO, nake ganin kamar zai zama yana da naƙasu ga competitive advantage na waɗannan yara ga maye gurbin karatu na gaba da secondary a jihar Jigawa. So zan so mai girma gwamna ɗan ƙarin haske akan wannan matsayi da gwamnatin Jigawa ta ɗauka.
To madalla, to ka ji tambayar Malam Sagir.
To na gode ma Sagir. Ina so in yi bayani na maganar ilimi, gyara shi sai ka fara tun daga aji ɗaya zuwa yanzu. Watakila abin da muke yanzu sai bayan mun tafi za a ga amfaninsa. Muna ta ƙoƙari, amma duk da haka mun yi 'yan tsare-tsare na yanda za mu taimaka mu ba da horo na musamman ga yara domin in za su ɗau jarrabawa nan su ci. Wannan ya sa lokacin 2015, 2014, duk a WAEC da ake magana kashi 4% ne suke ci. Yanzu mun kai shi tsakanin kashi 9% zuwa 15%. Gaskiya ne bai kai yadda muke so ba, amma dai an samu ɗan motsi. Amma ba za a ga gagarumin motsi ba saboda abin da ya ɓaci tun daga farko. Sai an yi aji ɗaya har an gama firamare, an tafi sakandare, sannan a yi WAEC. Sai ka ɗauko daga inda ka fara gyaran, yaran da ka fara gyarawa sun fara motsi, sun kai wannan lokacin, za a ga watakila wannan gyaran da muka ɗauko na program ɗinmu da muke faɗa na effective schools da gyaran malamai da sauransu ya ba da sakamako na musamman. Duk da dai muna jarrabawa, muna gwada, muna ganin cewa abubuwan da muke yana tafiya daidai. Ɗaya kenan. Sai maganar abin da muke biya mu a Jigawa, kusan kuma mu kaɗai ne ko mu biyu duk ƙasar nan, kowace shekara muke biya wa 'yan makaranta WAEC da kuma NECO. Wannan abu yana kaiwa kusan miliyan 700,000 da wani abu duk shekara da muke biya wa 'yan makaranta su yi wannan jarabobin guda biyu kyauta. Kuma da WAEC da NECO ɗin, duk wacce aka yi ana shiga university da ita. To sai zamana WAEC muna cin kashi 50, a NECO muna cin kashi 50, 60, 54%. So masu yawanci wannan wanda nake faɗa wanda suka ci, wanda ya haɗa da Turanci da lissafi, tunda ba ka samun makaranta sai ka ci Turanci da lissafi. Su ne nake maganar wannan kason da nake magana, kashi 4 a can da muka mai da shi 15 da tara, kuma kashi 40 muka tarar a NECO, yanzu ya kai 50 da wani abu, yana dosar 60. Sai muka ce to, maimakon a ta kashe kuɗin mutane ana sawa a WAEC, kuma WAEC ɗin nan kashi 15 ne suke samun abin da zai shigar da su university, kuma kashi 15 ɗin nan da suke samu duk kuma suna yin NECO, kuma suna samun wannan abin a cikin NECO. Me yasa ba za mu tattala kuɗin mutane ba a biya mutane NECOn gaba ɗaya su yi kyautar kamar yadda muka saba, wancan kuɗi kuma a jefa shi wani wuri inda zai taimaki al'umma?
Amma wani zai iya tunanin cewa ko kun fidda rai ne daga horar da yaran yadda ya kamata ta yadda za su riƙa samun nasara a WAEC, la'akari da cewar ta fi NECO armashi sosai.
a waccan A tafi NECO armashi, amma abu ɗaya take bayarwa. Da WAEC da NECO duk buƙatar ka da su ka shiga university. Ba university da za ka je a Najeriya da NECO a hana ka shiga saboda NECO ce a ɗauki mai WAEC.
To bari mu ƙara komawa ga wasu al'ummar jihar Jigawa da muke tare da su kai tsaye ta manhajar Zoom. Malam Saifullahi, ga ka ga gwamna, wace tambaya kake da ita gare shi?
Akwai wata hanya muhimmiya wadda ta a cikin ƙaramar hukumar Gwaram. Wannan hanya ita ce hanyar da ta tashi daga garin Gwaram zuwa garin Basirka mai tsawon kilomita 63. 2018 da wani kwalbati ya karye. Mai girma gwamna, ka je ka bikin kwamishinan ɗin wannan kwalbati, kuma ka yi alkawari in Allah ya yarda za ka gyara wannan hanyar. To amma abin da yake faruwa yanzu haka, mai girma gwamna, wannan hanyar muninta ya lalace fiye da yadda kake tunani. Al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram da kuma wannan yanki da hanya ta shafa, wadda ta haɗa da kusan garuruwa sama da 20, suna so su san wani hali ake ciki game da batun gyaran wannan hanya. Wannan shine tambaya ta a taƙaice.
To ka ji wannan tambaya.
To na gode ƙwarai da gaske. Na ɗaya dai ina so in yi gyara cewa gwamnatin da ta gabata bata ba da kwangilar wannan aikin ba, mun soke. Watakila sun fara shirye-shirye ne. Duk aikin da na gada a waccan gwamnati na isar. Sai guda na kammala, sai guda ɗaya shi ma mai tsawo ne. Na gaji kilomita 700 da ko 16 ne, wanda a waccan gwamnatin ta bayar a biliyan 88, ta biya biliyan 32 ne, kuma na ƙarasa su, na biya sauran, banda hanyar da ta tashi daga Maigatari zuwa Birniwa. Ita ma mun gama kashi na ɗaya, mun gama kashi na biyu, sai kashi na uku ake, shi ma da yardar Ubangiji wannan shekara za a ƙarasa. Duk hanyar da na gada na wacce an ba da kwangila na ƙarasa. Gaskiya ne na yi alkawari akan hanyar Gwaram zuwa Bisirka, kuma tana ɗaya daga cikin hanyar da za mu bayar a yanzu, da ita nake kwana, da ita nake tashi. Hanyoyi uku ne yanzu wanda suke duk da wannan gyaran bajet da muka yi na COVID suna ciki, da ita wannan hanya da kuma hanyar ta cikin garin Ringim. Akwai hanyoyi na cikin gari wanda mun musu alkawari, kuma su ma muna nan za mu yi, kuma suna ɗaya daga cikin hanyoyin. Akwai kuma wata ko hanya ce ta daga Ringim zuwa Doko, akwai kuma ɗaya a ƙasar Haɗeja ita ma. Wayannan hanyoyi huɗu muna da niyyar yin su. Abin da ya kawo jinkiri ba a bayar ba, mun fito mun fara shiri, har ma an yi lissafin kuɗin da za a kashe, kuma tana cikin bajet ɗin wannan shekarar. Sai wannan annoba ta zo, sai farashin mai ya yi ƙasa.
Sai muka tsaida tsaf na ba da duk wata kwangila, saboda ba ma so mu ba da aikin da za a fara kashe kuɗin mutane, kuma a zo ba a ƙarasa ba, ba mu da kuɗin da za mu ƙarasa. A zo kullum ana canja farashi yana sama, an kasa ƙarasa aiki kamar yadda wasu wuraren suke. A Jigawa sanin kan kowa ne, duk ɗan kwangilar da ya gama aikinsa, banda ɗan matsala da muka samu na constituency project, duk watan da ya zagayo za a biya shi kuɗinsa gaba ɗaya. Kuma duk ƙarshen wata za mu lissafa mu ga duk wanda ya gama aiki aka tantance an gama aikinsa, muna biyansa.
Yanzu gwamna, ita wannan hanya da Malam Saifullahi yake magana a kanta, kamar ina aka kwana a kanta?
Za mu bayar da ita da yardar Ubangiji, za mu bayar da aikinta kafin shekarar nan ta ƙare. Kamar yadda na faɗa, na yi jinkiri ne domin ayyukan da na bayar a ƙarasa su, sannan in bijiri wasu, domin kan in tattara in sa nan, in sa nan, in sa nan. A zo nan ba a gama ba an amfana, nan ba a gama ba an amfana, COVID ta danne mai kuɗi ya faɗi, an rasa yadda za a yi. To amma yanzu kusan duk aikin da muka bayar manya na hayyuka an ƙarasa su, banda waccan ɗaya ko biyun da nake magana, kuma mun biya. A Jigawa daga wancan lokaci zuwa yanzu mun yi kilomita 1526 tsakanin wanda muka gada da wanda mu muka yi, kuma da yardar Ubangiji wannan ma ba za ta gagare mu ba.
To bari mu sake komawa ga wasu al'ummar jihar Jigawa da suka turo mana da saƙonnin tambayoyinsu. Bari mu ji su.
Ana samun harkoki na fyaɗe ɗin nan a kara zube, ko ina ana yin sa, maza su yi wa maza, a yi wa yara ƙanana. Ina so in ji da Allah, mai girma gwamna, wace irin yunƙuri kake yi nuna ga ka kawo ƙarshen wannan matsala da ake ciki ta hanyar yin doka ko tabbatar da doka ɗin? Sannan ina kira ga mai girma gwamna ko kuma tambaya gare shi cewa, mai girma gwamna, wani kuma yunƙuri kake yi har idan an sami wannan cases ɗin, ya kasance idan an je wajen 'yan sanda ba a samun ɓata lokaci, idan kuma an je kotu a tabbatar da duk wanda ya aikata laifin nan, walau duk girmansa, duk muƙaminsa, ya kasance an hukunta shi?
Mai girma gwamna, sunana Lami Ɗanjani Hadeja, kuma ina ɗaya daga cikin daraktoci na Village Development Initiative ta jihar Jigawa. Mai girma gwamna, lokacin da kake yawon kamfen ka yi alƙawarurruka da yawa, na ɗaya daga ciki cewa za a inganta rayuwar mata da yara. To yanzu akwai santocinmu na mata duk wanda suka kewaya jihar Jigawa. Akwai Girl Child Centers inda ake koya wa yara ƙanana 'yan shekara 9 zuwa 11 masu zuwa talla suke zuwa koyon ilimi da kuma inda ake koya musu sana'o'i. Sannan akwai women centers, akwai second chance centers wanda aka ƙirƙiro na mata wayanda suke auren su ya mutu, an fara secondary school daga JSS ko zuwa CSS sun fara, an cire su an musu aure, sai suke koma suke ƙarin ilimi. To yanzu duk santocin nan, mai girma gwamna, duk sun mutu saboda babu kayan aiki, ba a komai a ciki. Tun matan suna zuwa suna zuwa, yanzu gaba ɗaya ma sun daina zuwa. To wani yunƙuri gwamnatin ku take yi na ganin cewar an farfaɗo da waɗannan santoci domin a gyara abin nan ɗin mata na jihar Jigawa? Na gode.
To gwamna, ka ji waɗannan tambayoyi. Mu fara da batun fyaɗe, wadda matsala ce da ke ciwo al'umma tuwo a ƙwarya, musamman a wannan lokaci. Yana maganar cewa kamar wani ƙoƙari gwamnatinka take yi na ganin ta daƙile matsalar fyaɗe a Jigawa?
Na ɗaya dai, kamar shekaran jiya mun zauna mun amince da fito da dokoki na da za su inganta yanda ake bibiyar masu laifi da kuma masu wannan harka ta fyaɗe, har guda biyu wanda mun tura a majalisa ta jiha, majalisar dokoki ta jiha, domin su yi dokar su kawo mu rattaba hannu, kuma sun yi min alkawari za su yi ta da gaggawa. Idan mun sa hannu a wannan doka, zai sauƙaƙa a yanda ake hukunta matsalolin da ake samu wajen hukunta masu wannan lamari. Muna da tsari na gaya wa limamai na Juma'a a hudubobinsu su rinƙa sa maganganun wayannan domin a horar da mutane akan wayannan abubuwa. Sannan muna da committees daban-daban wanda suke duba wannan lamari na fyaɗe da kuma yanda yake addaban mutane da kuma yanda za a sami sauƙi a kansa.
To gwamna, kamar yadda na faɗa, akwai jihohi da dama da suka yi nasu dokokin.
Wasu za ka tarar cewa hukuncin kisa suke so a yanke waɗanda duk aka kama da laifin fyaɗe, wasu ɗaurin rai da rai, wasu dandatsa haka da sauransu. Ku a Jigawa me kuke so a yi?
A ina ganin ɗaurin rai da rai muka sa a Jigawa.
Akwai kuma wata tambaya da wata baiwar Allah ita ma ta yi
game da wurin koya mata sana'o'i.
batun wuraren koya Cibiyoyin horar da mata sana'o'i da take magana cewa akwai su a baya, to amma a yanzu kamar al'amuran sun ja baya.
Su ma dai magana ne na lissafi, abinda Bature yake cewa cost benefit analysis. Akwai santoci mun samu wanda ake tara mata a koya musu ɗinki, ulu, ƙananan sana'o'i dai. To da muka duba muka gani, ka koya musu ɗinki, sun koya, ka ba su jari, sun sai keken ɗinki, an zuba mata da yawa masu ɗinki a gari. Telan da da yake samun 1,000 a rana yanzu ya koma 200, ya zama underemployed. Kuɗin ba zai isa yi wannan cefanen da yake ba, kuma su ɗin da suka siya ba zai riƙe su ba. Sai ka ga an sai da keken kuma an koma gidan jiya. Shi yasa muka ce duk tsarin da muke yi sai mun duba wace sana'a ce za mu koya a kowane gari, wace sana'a ce za mu koya, wani abu ne za mu koya wanda muka tabbatar da cewa aƙalla ba a ƙasar ba a da wanda zai sana'a zai samu 18,000 riba a wata, lokacin da ana 18,000 ne minimum wage. Yanzu kuma muna tunanin duk sana'ar da za mu koya mutum, ribar da zai samu ta zama ta kai aƙalla 30,000 a wata da zai ci da iyalansa. To wannan yasa aka canja irin wannan tsare-tsare.
Kuna tare da mu ne a cikin wannan shiri na A Faɗa a Cika wanda sashen Hausa na BBC ke kawo muku tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur. A cikin shirin na wannan lokaci muna tare ne da gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar, wanda ake wa lakabi da Mai Calculator. Gwamna, a yanzu bari mu sake komawa ga wasu al'ummar jihar Jigawa da suka aiko mana da saƙonninsu na tambayoyi.
Sunana Rakiya Mustapha daga jihar Jigawa. Tambaya ta gare ka mai girma gwamna akan matsalar mu ne na ruwa na jihar na ƙaramar hukumar Dutse. Muke tambaya saboda an ce mana ruwan nan za a same shi daga Santilmawa, kuma mun ji shiru babu labari. Shi yasa muke so mu ji daga ina ne matsayar, a ina aka samu matsalar, ina ne matsalar take. Tambayar mu kenan a gare, tambaya ta kenan a gare ka.
Sunana Muhammad Dodo daga ƙungiyar Jigawa Initiatives for Good Governance, Gender and Social Inclusion, wanda ake kira JIGSI don jihar Jigawa. Ina mai girma gwamna fatan alkhairi, kuma ina da tambaya ga mai girma gwamna musamman dangane da ɗaruruwan almajirai wanda yawan su ya kai 1,500 da aka kawo mana nan jihar Jigawa, wanda gwamnati ta yi ƙoƙari a kansu kuma ta taimake su. To akwai alƙawura da mai girma gwamna ya yi wa su waɗannan almajirai ɗin, da haka ina so in ji a wani hali ake ciki, ya ake ciki yanzu. Ina masa fatan alkhairi tare da gwamnatinsa, Allah ya sa mu dace.
Ni sunana Safiyanu Muhammad daga ƙaramar hukumar Ringim. Da gwamnati tana ba mu tallafi na cluster farming. To amma yanzu abun ya dakata, ko gwamnati ko me yasa?
To gwamna, bari mu fara da tambayar Malama Rakiya wadda take magana akan batun ruwa.
Akwai abu da na gada, an yi design, wato an tsara wanda muke kira Greater Dutse Water Project. Mun bi zanen sai aka sami matsala. Wannan aiki zai ci kusan naira biliyan 6 zuwa 7. Za a jawo ruwa daga Sintilmawa kamar yadda take faɗa a kawo shi Dutse. Da muka bi muka ƙididdige aikin, sai muka ga akwai irin wannan matsalar a Wudil, wanda an yi rijiyoyi a tekun Wudil wanda za su ja ruwa wanda ake kai shi Kano, wanda kuma daga baya an samu matsala da wannan tsarin. To wannan ya sa muka ce a koma a sake duba design ɗin a ga yadda za a inganta shi. Wannan shi ya kawo tsaiko, kuma ana sake dubawa a ga tsarin. Amma tsakanin wannan lokacin zuwa yanzu, mun yi ƙanana ƙananan wuraren ba da ruwa a Dutse da yawa wanda mun linka ruwan da muka tara ake samu a Dutse zuwa yanzu. A yanzu haka kuma ana wasu ayyukan Na raba wasu unguwannin da wasu domin a sami ƙarin ruwan sha a Dutse. Kuma kafin ƙarshen shekarar nan ruwa zai ƙaru a Dutse sosai da sababbin tsarin da muka yi. Daga wancan lokaci zuwa yanzu mun kashe ya kai kusan miliyan 500 a Dutse akan magana gyaran ruwanta da inganta ruwan Dutse, wanda muna yin sa na yanda zai tare buƙata ta yanzu. Domin wancan aiki na Sintilmawa muna duba buƙata ce ta girman jihar, girman Dutse daga wannan lokaci zuwa shekara 30.
To akwai kuma tambaya da aka yi akan abin da ya shafi almajirci wadda Muhammad Dodo ya yi. Na san kwanan nan akwai jihohi na arewacin Najeriya da suka mayarwa da Jigawa almajiranta saboda wannan yanayi da ake ciki na cutar corona. Kamar wani hali ake ciki game da matsalar abin da ya shafi bara musamman da kuma almajirci a Jigawa?
To alhamdulillah, a yanzu dai mun karɓi wayannan yara da aka dawo mana da su ko mun mai da su gidajen iyayensu da alkawarin cewa idan aka buɗe makarantu za mu sa su a makarantu. Kuma kowane gari na tabbatar da cewa akwai makarantar islamiyya ko ta allo a garin. Za mu taimaka wayannan yaran mu sa su a makarantar boko da yamma, ko mu tabbatar sun je ta islamiyya ko ta allo.
Zuwa yaushe za a fara aiwatar da wannan tsari?
Idan an buɗe makarantu, yanzu muna ta lissafin su kowane gari, mun san inda muka kai kowane gida, mun san inda muka kai wayannan almajirai, mun san garuruwansu, mun san komai. Da an buɗe za mu sa su a makaranta, kuma za mu taimaka yadda za su shiga makarantar cikin sauƙi. Sannan mun yi magana da iyayensu cewa do Allah do Annabi a haƙura a daina tura su almajirci, ga makarantar boko su yi, in sanin Ƙur'ani ne za su yi a gida.
To amma wasu jihohin ma yanzu sukan soke magana almajircin.
Sannan almajiran kuma da suka zo
Ko a Jigawa kuna da irin wannan ƙuduri?
A ƙuduri ne da aka ɗauka gaba ɗaya a gwamnatocin arewa na sokewa. So ba za mu zama bamban ba.
Saboda haka kuma za ku hana almajirci a Jigawa.
Duka mu ma za mu yi, za mu hana. Za mu tabbatar da cewa almajiran nan sun je makaranta, kuma mun ajiye su a tsangayun da suke karatu, mun ga irin taimakon da za mu yi musu, ko na abinci ko na yadda za su zauna su koyi boko kuma su koyi islamiyya, Ilimin addini.
Ilimin addini.
Bayan wannan akwai wani abu da ina jin ko Bankin Duniya ne suka yi wanda ake kira BESDA, wanda ya kawo kuɗi da yawa wanda yake taimakawa a yi wa'annan abubuwan a jihohin arewa, kuma ba za mu zama a baya ba, za mu yi da yardar Ubangiji.
To akwai tambaya da Malam Safiyanu Muhammad ya yi game da yunƙurin da gwamnatin kake yi na inganta noma haka. Wani yunƙuri gwamnatin ku take yi na inganta noma?
A maganar noman cluster yake, wato noman cluster a Jigawa muna haɗa manoma wuri ɗaya, mu ba su duk abin da suke buƙata na yin noman. Idan sun yi sun gama su biya mu bashi ko da kayan ko a siyar a biya. Muna yi kuma gaskiya ne wannan daminar mun samu tsaiko saboda rigingimin COVID ɗin nan, ba mu ɗauki mutane da za a yi noman ba, amma mun shirya da yawa. Ina jin wanda ake yi wannan bai fi ba mutum 2,000 ko 3,000, ba shi da yawa. Amma wanda za mu yi da rani za mu ci gaba da faɗaɗawa. Abin da muke yi ne duk shekara kuma yi ake. Idan waɗannan suka amfana sai a koma kuma waɗannan su amfana, sai a koma wancan su amfana, domin muna tunanin idan kai sau ɗaya ko sau biyu da mu za ka koyi ilimin yin noman sosai yanda za ka samu amfani fiye da yanda kake samu da, kuma za ka samu jarin da za ka yi noman, tunda za mu baka iri mai inganci, za mu baka duk abubuwan da kake nema na noma a bashi, wanda kuma da ka gama za ka biya kuma za ka samu jarin yi. So duk wanda ya ɗaya biyu mun yaye su sai mu koma ga kan wani. Za mu in ƙara kuma za mu ƙara yawan wanda suka yi. Gaskiya ne an samu ragowa a abin da muka saba yi duk shekara na damuna saboda tsarin wannan COVID-19 da ya zo a hankali baya jiki, kuma wannan abu ne da yake buƙatar tsari sosai. Da yardar Ubangiji da noman rani za mu faɗaɗa kuma za mu ci gaba da yi kamar yadda muka saba.
To gwamna, bari mu je ga Hamisu Gumel wanda muke tare da shi daga Jigawa.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Ni tambayar da zan yi ya shafi ɓangaren noma ne. Mai girma gwamna, akwai wasu al'ummu da suka danganci yankin ƙananan hukumomin Gagarawa da Taurawa da Garki. Wayannan al'ummu gwamnatin jiha ta karɓar musu filayensu hekta 12,000, ta sayar ma wani kamfanin ƙasashen waje.
To, abin da nake so in tambaya akai, mai girma gwamna, kamar yadda gwamnatinka ta sha kururuta cewa yaye talauci da kuma inganta harkar noma shine babban abin da ta sa a gaba. Wayannan mutanen aƙalla fa sun kai iyalai 12,000 kenan, ana magana hekta 12,000. An karɓe gonakinsu, ba kuma lease aka yi ba, karɓa aro kenan kamar yadda muka gani ana yi a wasu wuraren. An karɓa an sayar ma wani kamfani. Mutanen nan kuma, kamar yadda muka san mutumin ƙauye, gonarsa ita ce jarinsa, ita ce madogararsa, ita ce komai da ya dogara ita. Idan babu gona, ba shi ba zama a wannan yanki nasa. To, abin da nake tambaya, mai girma gwamna, wani irin tanadi gwamnati ta yi na kula da rayuwar wayannan mutanen? Saboda mutumin ƙauye ka ƙwace masa gonarsa, ba inda zai sa kansa. Wani me gwamnati za ta yi daga cewa mutanen nan sun samu abin yi? Ko kuma shin su wa'innan mutanen me zai hana, tunda ba su amince da cewa wannan gonakin nasu lalle sai an ƙwace su ba, shi kamfanin nan, tunda ba wai kamfanin gwamnati ba ne, ya je wani waje ya nemi wanda suka amince mana a sayar musu da gonakinsu?
Tambayar farko da ta shafi gonakin mutane da ake cewa gwamnatin ka ta karɓa, batu ne da yake jan hankali wannan.
Wato mun yi ta ƙoƙarin wayar da kan mutane, amma har yanzu kamar ba a gane ba. Na ɗaya dai, ba za a ce mutane ba su yarda ba, don kashi 85 zuwa 90 sun amince, sun karɓa, suna tare da wannan project ɗin.
To, maganar da yake cewa ba a ɗauki sunayen mutane ba, ba haka ba ne?
Magana ba a ɗauki sunayen mutane, a'a, ba magana ba a ɗauki sunayen mutane
Yana cewa ba a yi list ba, ballantana a yi tunanin akwai wata yarjejeniya
Ai da list ɗin ko duk wanda aka yi wurin sai da aka biya shi compensation. Ba ƙwace aka yi ba, sai da aka biya shi diya. To, wanda aka biya diya ta banki da komai da hotonsa da komai, a ce ba mu da list ɗinsa, ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda na faɗa fa, manoman nan ba su rasa komai ba.
Amma Daidai da abin da ya kamata a
Na sa a ba su daji. Sosai kuwa, an ba su diya, ɗaya kenan. Na biyu, za a ba su rabin abin da suke da shi a wurin da za a yi noman raken, su zama kamar outgrower, a ba su iri da komai su noma raken su sayarwa kamfani, kuma tsakanin rake da rake su shuka abin da suke so su kai gida. Shuka sau uku, sau uku za su samu amfani a shekara a wannan shukan maimakon sau ɗaya, don wurin noman damuna kaɗai ake.
Gwamna, wani
Ɗaya kenan. Na biyu kuma
wannan tsari ne da gwamnati ta tirsasa musu?
Na biyu kuma Ba wanda ba a zauna da shi ba, ba sensitization ɗin da ba a yi ba, kuma duk abin da ka zo da shi Duk abin da ka zo da shi, abin da na gaya ma, mutum 90, kashi 90 da wani abu sun je sun sa hannu sun karɓi kuɗi, ba wanda ya matsa su.
an zauna da su an ji ta bakin Su ne suka amince a yi haka?
Kashi 10, bai ma kai kashi 10 ba, wanda ba su karɓi kuɗi ba, su ne ba su yarda ba.
Amma idan haka ne, me zai sa daga baya su zo suna kokawa?
Wanda suke kokawar, wa'yancan ƙalilan kashin ne suka haɗu da maganar siyasa da ake yi. Kuma maganan nan da muke yi, mun fitar da lissafi dalla-dalla na mai gona hekta 1 me yake samu a da a gonarsa, a yanzu kuma me zai samu. Kuma mun baka rabin gonarka, ka karɓi kuɗi na full gonarka, mun baka rabin gonarka, sannan mun ce a baka rabi hallau ka noma rake ka siyar, sannan ka noma wani abu a ciki sau uku maimakon sau ɗaya a shekara. Akwai gatan da ya wuce wannan? Abu ne ya shiga na siyasa da kuma rashin fahimtar hujjojin da ya sa aka yi wannan lamari, domin magana ce ta Jigawa ko ta rayu ta hanyar noma da inganta masana'antu, ko ta koma matsala bayan mai ya ruguje. Kuma rugujewar mai tana zuwa ko gobe ko jibi, tunda mun ga alama.
Bari mu je ga ƙarin wasu tambayoyin, nan gaba za mu dawo ga wannan batun.
Sunana Comrade Ahmed Ilalla daga Hadeja a Jigawa State. A tambayar da nake mai girma gwamna, a lokacin da aka yi campaign a shekara ta 2015, mai girma gwamna ya yi alkawarin cewa za a gina gidaje a guda 50-50 a kowace ƙaramar hukuma a ƙananan hukumomi 27 na jihar Jigawa. Amma yau kimanin a shekaru 6 kenan da kafa gwamnati, har an yi zangon farko, an dawo na biyu, har yanzu wani alkawarin bai cika ba. Duk da kasancewar a shekarar ta gabata mun ga kamar an ɗan gina wasu guda biyar biyar ne a wasu zaɓaɓɓun ƙananan hukumomi. Ba mu san a ina maganar ta tsaya ba, sannan kuma ba mu sanya kuma alƙawarin yake ba a halin yanzu.
Sunana Binta Muhammad daga ƙungiyar bunƙasa harkokin mata da ƙananan yara a nan jihar Jigawa. Mai girma gwamna, A lokacin da aka zauna aka yi taron keke da keke da kai da sauran 'yan ƙungiyoyin, ranka ya daɗe, ka yi alƙawarin cewar za ka ba da tallafi na 5,000 5,000 ga mata masu ciki da ƙananan yara. To yanzu gashi lokaci ya ɗan tafi, har yanzu mun ga shiru akan wannan bayani. Dan Allah, me gwamnatinka take ƙoƙarin yi akan cika wannan alƙawarin da aka yi wa mata da ƙananan yara?
To gwamna, wancan batu na samar da gidaje 50-50 na ɗaya daga cikin abubuwan da suka ja hankali a alƙawuran da kai na yaƙin neman zaɓe.
Kaji shi ma da kansa ya ce an fara.
Amma a wasu zaɓaɓɓun ƙananan hukumomi.
Pilot ne, akwai ƙananan hukumomin da ba su ba da fili ba, amma yanzu duk an samu, za a ci gaba da yi.
Matsalar ba gwamnati ce za ta samar da filayen ba?
Matsalar da aka A ƙananan hukumomi ne, ƙananan hukumomi ne su samu plot, wuraren da ya dace.
Jama'a ne za su samar?
Ka san yadda rigimar fili take, kai ma yanzu ka ji na Gagarawa nan yadda ake ta bugawa. So amma yanzu mun samu. Abinda kuma ya kawo tsaiko shine alkawari aka yi cikakke da Federal Mortgage Bank a lokacin na cewa za su ba da kuɗin da za a yi wa'annan ma'aikatanmu su siya. Sai zamana abin ya ɗau tsawon lokaci, muna bi muna bi, wannan bai yiwu ba. Muka ce to tunda alkawari ne mu muka yi, mu za mu sa kuɗin a fara. Kuma an fara yi a local government 10 kamar yadda ya faɗa. Saura local government 12, kuma su ma an shirya yadda za a ci gaba da wayannan gidaje da yardar Ubangiji. Kafin in sauke zan gama wannan alkawari da yardar Ubangiji. Akwai social intervention program da muka ce za mu yi domin mu taimakawa mata masu ciki da kuma yara ƙanana saboda a rage stunting a wasu wurare, wanda yake an yi tsarin kuma za a ci gaba da yi. Ina jin wannan tsarin ne take magana.
Haka, to da yake akwai ƙarin wasu tambayoyin da muke da su, bari mu je gare su.
Yi ta ƙungiyoyi, ana ta rijista, ana waye, ana ba za a ba mu tallafi ba sai mun yi rijista, sai an yi menene. Haka dai muka yi ta fama, an yi faɗi tashi dai tun yana shekara 1 ya zo shekara 2, yanzu ma dai ba zancen gaskiya. Tunda mu dai akalla kafin lokacin dai ga business ɗin da muke na itace, amma ba wani wanda ya ce min wai ga wani tallafi ko kuma ga wani waje da zan je a tallafa min. Mun yi hotuna, mun yi wane ne, ba ma ni ba, akwai masu ƙananan sana'o'i da dama a unguwar nan, kamar masu rake haka, masu akwai abubuwa da dama. Ma'ana dole sai ka taka kafa wani ko kuma sai kana da hanya za a ɗauke ka a kai ka wannan gurin a samu abin da aka samu aka ba. In baka da kowa ba za a ma wani abu ba.
Alkawari na farko ko shine alkawarin cewa za a ɗauki malaman makaranta su 4,500 a jihar Jigawa ƙwararru, wanda har yau ba a yi ba, ko malamai 1,000 ba ɗauka bayan shekara 5 da ɗarewa gwamnatinsa. Abin da ya faru, bayan an yi alkawarin cewa za a ɗauki malamai 4,500, wanda bayan shekara 5 aka kasa ɗaukan ko da 1,000, sai gwamna ya dawo ya ce wai zai ɗauki malaman wucin gadi, yawa shirin suna Jefawa, wanda malamai ne za a ɗauke su na wucin gadi a ɗan dinga ba su ɗan allowance ƙalilan, wanda ko ba shi ne alkawarin da yawa 'yan Jigawa ba. Shi ma dai malaman wucin gadin har yau bai iya ɗauka ba.
To gwamna, wacce za ka fara amsawa daga cikin waɗannan tambayoyi?
Na ɗaya dai shi mai itace ya faɗa ana tallafawa, amma wai sai mutum ya kama kafa wani. To ban sani ba, ba zan iya sani ba.
An yi ba a yi ba kenan.
Mu dai muna tsaya, Mu dai muna da tsari na yanda za a tantance wanda ya dace a taimaka masa, a taimaka masa.
Ba kowa ne zai amfana ba.
Amma kaga ai tsari da wuya ya zo wajensa, kaga tilin icin wannan tilin icin ai ya fi miliyan 1.
Kuma yana cewa
Ko kaga ai a lamarin maganar taimaka masu ƙaramin ƙarfi, ai kaga shi bai shiga ba in ka duba tarin icen. So na kuma tabbatar da cewa akwai lokacin da aka ba mata tsakanin dubu goma goma.
Don haka ba zai iya shiga cikin masu ƙananan sana'o'i ba mai itace?
A in ya samo wata harka wacce take babba ya kawo mana muka duba, ai muna yin wannan. Wanda yake da sana'a ya kawo sana'a, mu tantance cewa za ta inganta rayuwar jama'a kuma za ta sa ya ɗauki ma'aikata, muna ba da wannan bashi. Kuma ana yin na ƙanana, na ce mun yi guda fiye da 150,000. Kuma ba za ka iya wa mutum miliyan 6 komai ba, ko za ka tattara kuɗin Jigawa ka sa gaba ɗaya a ba da jari ko da na dubu goma goma ne. Wannan yana da wuya, amma dai na san muna ƙoƙari, kuma da yawan mutane suna mun text su tura mun saƙo Kuma in sun tura mun saƙo, nakan yi bibiya in tabbatar cewa an ba su. Kuma duk sanda zan ce a yi abu, nakan gaya mutane su ji tsoron Allah. Kowa ya sani babu ɗan APC, babu ɗan PDP, babu ɗan SDP ko wata jam'iyya. Abin nan na kuɗin mutanen Jigawa ne ai saboda Allah. Kuma ina faɗa, kuma shine a zuciyarmu, kuma ana kwatantawa gwargwadon iko.
Haka, to akwai tambayar da mai tambaya ta gaba yayi akan cewa gwamnatinka ta ce za ta ɗauki dubban malaman makaranta, to amma har yanzu yana cewa ko 1,000 ba a ɗauka ba.
Yana magana ne, ni na san an ɗauki 1,300 da wani abu. Da aka ɗauka, ciritu na maganar ɗaukan ta tashi. Wannan ya sa aka yi ta duba tsari na yadda za a yi, COVID ta shigo, amma muna da wannan tsari na ɗaukan 4,000. Kuma wancan da muka ce za mu yi na J-Power kamar taimako ne irin na N-Power. Za mu tace malamai mu ɗauke su na wucin gadi domin su ma dai su samu abin yi su shiga kamar yadda aka fito da N-Power. Amma ɗaukan malamai 4,000 bai kau ba. Mun ɗauki 1,300 da wani abu tabbas.
Bai aka ce za a ɗauka, to kuma kana magana cewa da 4,000 an ɗauki dubu ɗaya da ɗari biyar cikin shekara cikin
4,000, 4,000, an ɗauki kashi 30 bisa uku. Kuma kowa ya san an samu wannan surutan da matsala. Kamar yadda na faɗa, duk abin da aka ce matsala ya zo, kar a gurɓata shi ko a samu asarar kuɗin jama'a, sai na tsaya na bi dalla-dalla na tantance kafin a ci gaba. Wani lokacin wannan yana jawo tsaiko, amma na fi buƙatar a yi tsaiko da a zo a yi asara.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ga ƙarshen wannan shiri na A Faɗa a Cika, wanda muka kasance tare da gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar. Gwamna, muna godiya da kasancewa da mu.
Na gode ƙwarai da gaske.
Sunana Imam Sale da na jagoranci shirin, nake muku sallama, a huta lafiya.